Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To sirri na farko ga wanda yake so ya haɗa wannan kwalli gashi kamar haka. Mutumin da yake so ya sami jan hankalin mace da kiranyen mace, ta mashi wulaƙanci, ta mashi wulaƙanci, hankalinsa ya tashi a kanta, ita kuma ko a jikinta, ko kuma namiji baya sauraron ki, ko ke mace kina ganin kina son wani saurayi amma ya ƙi kula ki. To mutum ya zo ya ji wannan maganin jiyowar da hankalin mace ne ko namiji, ruwa da iska ba mai raba ku. To insha Allahu yacce ake yin wannan sirrin, ana samun kwallin dutse. Idan aka samu kwallin dutse, idan aka ce kwallin dutse, dutse ne za ka ga farin kwalli wanda shi yana zuwa a dutse, sai an je an ɓarza shi ko an daka shi yake komawa gari haka. Yawwa haka. To amma mu namu nan da muka yi bayaninsa haɗe yake da magunguna da dama wanda aka riga aka haɗa shi. Amma wannan da za mu yi bayani wanda kowa da irin yacce zai bi. Idan muka kawo wancan shi ma zai wahala da dama, to za mu kawo masu sauƙi. Duk da dai wannan da za mu kawo wasu ma za a ce masu wahala amma suna da buƙata. To wannan shi sirrin za ka samu wannan sakarar da aka gani na alam na sharaha, to ita ake rubutawa ga ta nan daga ƙasa. Daga kan alam na sharaha ɗin 1, 2, 3, 4, layi huɗu ne. To haka ake rubutawa, ana samun tawadar za'afaran da miski da ma'uwardi a rubuta. Idan aka rubuta sai a wanke da ma'uwardi kaɗan, sannan aka samu ƙwallon dutsen a saka shi a ciki. Idan aka sa shi a ciki, ajiye shi a cikin inuwa ake sa shi. Eh, insha Allah a cikin inuwa. Sai ƙwallon ya tsotse gaba ɗaya wannan ruwan rubutun, amma da ruwa ɗan kaɗan za ka wanke da ma'uwardi. Eh, ruwan rubutun. Kuma sai ya sha. Kuma ana sa shi har sai ya tsotse. Za ka iya bar shi wuni ɗaya, za ka iya bar shi tsawon sati guda ya tsotse wannan ƙwallon. Sai ka ɗauko shi. Idan ka ɗauko shi wannan ƙwallon sati guda, za ka iya yin shi Lahadi zuwa wata Lahadin ya tsotse, sai ka ɗauko shi sai ka tafi daji. Idan ka tafi daji, za ka je ka samu daji wajen inda bishiyar ɓaure take. Eh, bishiya ɓaure. Eh, za ka tafi da gatari irin ko abin diga haka wanda za ka je ka samu ɓauren ka caka shi. Yawwa, idan ka caka shi to ƙwallon ake tusawa ko ka ajiye shi a ciki. Eh, a ciki to ran Lahadi. To in kai wannan sai wata Lahadin sai ka zo ka ɗauko wannan ƙwallon. To akwai wani siga idan kai za ka haɗa, in ka zo ka coka wannan ɓauren ruwan ya fito, to za ka faɗi buƙatar ka, abin da kake so akan wacce kake so ka haɗa ma aikin, ko kuma akan wacce kike so ki haɗa ma aikin, ko kuma za ka faɗa ga wanda yake so ya haɗa ma aikin ka ce ga sunan wanda kake da buƙata a mallake ma. To wannan ake faɗa lokacin da hawayen ɓauren yake dilalowa, to a lokacin ake faɗin buƙata. Idan kuma ba za ka yi shi akan farin jini da kwarjini akan wannan, to ba sai ka kira suna ba, kawai za ka faɗi niyyarka da buƙatarka akan abin da kake so. To za ka zo ka bar shi a nan sai wata Lahadin, sai wata Lahadin sai ka je ka ɗauko. Ka kenan ka yi rubutu Lahadi ya tsotse wata Lahadin, ka je ka sa shi Lahadin, wata Lahadin ya dago ka zo ka ɗauko shi, ya zagayo ka je ka ɗauko shi, to sai ka zo gida sai ka daka shi. Idan ka daka shi ya yi gari, ka niƙe ka niƙe, to muddin za ka shafa, in dai za ka shafa shi, in dai za ka shafa shi kuma wannan za ka kira sunan mutum sau bakwai, bismillahi wane, bismillahi wane, za ka shafa. To shi ya sigar da ake mashi kenan. Sai ka shafa sai ka je ka haɗa ido da shi. Ba a shafawa kuma a gida, sai inda za ka je ka wannan wanda kake so ka haɗa ido da shi. To haka ainihin sigar ƙwallon nan yake. Sannan siga ta biyu, idan ka yi rubutun, za mu kawo siga ta biyu, mun gama wancan, ga wani ka tsaya a saurara da kyau. Siga ta biyu, idan ka zo ka yi rubutu za ka samu ƙwallon dutsen, ka yi wannan rubutun sai ka sa wannan ƙwallon dutsen ran Lahadi za ka yi. Amma ƙwallon da za ka je ka siyo ba a tayawa.
Mutum kar ya je ana ta ciniki da shi kaka kaka, za ka sai abu gwangwani guda ko gwangwani biyu, yi min ragi kaza kaza, to za ka karya sirrinka. Kawai ka siya kai tsaye. Nawa ne? Kaza ne, ka bashi ka taho da abinka. To akwai sigogi ta siyan magunguna da dama wa'inda mutane da dama suke karya abinsu. To hanya da dama wanda ake yi iri-iri daban-daban. Magani yana buƙatar ka tsaya ka natsu, ka saurare shi, ka san me magani ke buƙata, me yake so. Don akwai maganin da idan ka karɓo shi, in ka ajiye shi a ƙasa ya lalace. Akwai maganin da idan za ka je ka karɓo shi, sai ka je ta sigar wani abin za ka karɓe shi. Akwai maganin da idan ka je za ka ɗauko shi, sai ka sa mashi baƙin ƙyalle da gawayi da barkono kana ka taho da shi saboda kar iska ta lalata ma shi. Akwai maganin da zai zamana ba a ajiye shi a ƙasa, a sama ake rataye shi. To duk magani da dama dole mutum in dai mai magani ne ya san irin abubuwa da dama wanda in ya ajiye abin nan zai daɗe mai ba tare da ya lalace ba. Don ko wasu abubuwan da dama za ka ga ka ajiye, ka zo ka yi amfani shi ka ga bai yi ba, ya riga ya lalace, iska ya fita a jikin shi ko kuma iska ya lalata ma shi. To dole a kiyaye da wannan. In ka je ka siyo wannan kwalli, za ka biya kuɗi ka zo sai ka yi wannan rubutu, sai ka sa shi ran Lahadi ake zuwa a je a siyo. A Lahadin za ka yi rubutun da tawadar za'afaran da miski da ma'uwardi, sai ka wanke da ma'uwardi kaɗan, sai ka sa wannan kwallin ran Lahadi. To in ka sa wannan kwallin, sai wata Lahadin ta zagayo, sai ka ɗauko wannan kwallin, sai ka tafi daji, ka je ka sami ɓaure, sai ka coke ɓauren, ruwan nan in ya fito a nan za ka faɗi dukkan buƙatarka da kake so, sai ka tusa wannan kwalli. Idan ka tusa wannan kwalli, to alhamdulillah sai ka zo gida. In ka zo gida ko kuma a gurin za ka samu jangwala gwada ko kuma ka taho da shi ka riƙe shi, sai ka zo ka samu allura. Allura za ka samu, sai ka samu farin ƙyalle, sai ka samu kashin farin ƙadangaren, farin ƙadangaren nan da yake ɗigowa a bango, to shi za ka samu. Eh, na macen kenan. Sai ka zo sai ka sa shi akan farin ƙyalle, sai ka samu idon jangwalan nan, sai ka samu allura, sai ka faffasa idon shi. Ruwan in ya ɗigo sai ka yalyaɗa akan wannan kashin farin ƙadangaren. Sannan wannan ɓauren da ka caka, ruwan ya fito, hawayen ya faɗi, to a nan za ka tusa ƙwallon ko ka barbaɗa ƙwallon, ka ajiye wannan kwalli sai ka ba da buƙatarka. Sannan kuma wannan gashi ka fasa idon jangwale gwada, ruwan ya ɗiga akan wannan kashin farin ƙadangaren. Sai ka zo da wannan farin ƙyallen ka zo gida ka shanya shi a inuwa. A sama za ka shanya shi inda ƙadangare ba zai hau ba, in ƙadangare ya hau ya lalata wannan. Sannan za ka sami dabarar da za ka yi ka sa shi a ɗaki inda ka san ba wanda zai taɓa ma shi, daga sama ka sa ka rataya. To sai ka zo ka dawo gida, sai wata Lahadin ta dawo ita ma sai ka je ka ɗauko wannan ƙwallon, sai ka zo ka daka. In ka daka sai ka haɗa shi da wannan kashin farfarin ƙadangaren, sai ka cakuɗa. In ka cakuɗa shi, malam, duk wanda kake so ka mallaka, ka faɗi suna, ka ce bismillahi wance, bismillahi wance, ka shafa ka je ka ga ikon Allah. Wallahi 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 sai ka ga abin da zai biyo baya. Sai ka ga abin da zai biyo baya. Sai ka ga abin da zai biyo baya da kai. Sai ta dinga bin ka kamar karya. To don haka a kiyaye, a kiyaye. Kar wa mutum ya je ya shafa, ya je ya zo ya samu matsala. Dan in mace ta biyo ka, ba aka gane asiri kai mata, to mutane ido ca zai a kanka. Don haka sai a kiyaye. Wannan mutum ya tsaya ya kula sosai. Ya tsaya kula, yana da matuƙar ƙarfin, shi ne ake cewa ƙifil idonka idona. Duk macen da za ta yi wa saurayinta, shi ma ta san wa za ta yi wa. Don in ya manne mata ko ya riƙe ta, sai ta san ya za ta yi da shi. Allah ne ya sa mu dace. To wannan sirrin kenan da izinin Allah ga wanda kuma duk yake da buƙata, gashi irin wannan da za mu gaya mai da sigogin da duk zai amfani da shi. Insha Allahu. Sai mana bayani ga abin da yake so ya yi da shi, sai mu ɗora shi akan abin da zai yi. Insha Allahu. A'a, farin jini yake so, za mu gaya mai ga abin da za ka yi. A'a, kwarjini yake so, za mu gaya mai ga abin da zai yi. A'a, jama'a yake so na kasuwanci, ga abin da zai yi. A'a, mallaka yake so, ga abin da za a gaya mata ko ga abin da za a yi. To wannan kenan. A'a, magani yake so na ido, ga abin da za a gaya mashi.
Don ƙarin bayani 07066556041. Mai magana Ɗan Baiwa, Najeriya, Kano. Muna godiya.